Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 20. Tana tunkaro motar ya kuma ɗagowa yana yi mata duba irin na mamakin. Fitsari ne tai da gaske haka a gabansu? Lalle ta cika rashin mukamin kai da rainin hankali. Ƙara datse leɓen sai na ƙasa yana ganin lokacin da ta ƙarasa isowa ta ja ta tsaya daga nesa. Gaba ɗaya jikinta na rawa, hankalinta a matuƙar tashi. Baki ɗaya wani kuzarinta ya ɓace sai tarin tsoron da ke cin ranta. Dubansa ya cire daga kanta ya kalli wajen amintaccensa. Sai da ya ɗauki mintuna kafin ya ce, "Ba ni faro." Da sauri ya buɗe wajen da ake saka ruwan ya ɗauko ya juye gaba ɗayansa ya ɗan risina ya miƙo wa sarki. Shahid ya miƙa hannunsa na dama ya amsa yana riƙe da ruwan. Sai ya saka hannunsa zai buɗe, hakan ya sa amintaccensa sauran ƙoƙarin buɗewa don ya buɗe masa. Bai ba shi damar yin hakan ba, ya dakatar da shi da hannunsa. A haka ya buɗe ƙofar. Zuro ƙafarsa da ya yi ne ya saka Najiba da ƙaga hannayenta duka biyu ta ɗora saman kanta. Gaba ɗaya ta ga wajen ya masu kaɗan, idan ta ce za ta gudu ta rantse ba inda za ta je zai kamo ta. Ruwan nan masu sanyin gaske sannan babbar butali ne ya tsaye daga jikin motar. Da hannunsa ya fito ta, ƙafafuwanta ta shiga dukawa a hankali tana jin uwa ta ce naƙi. Sai dai ganin daga ita sai shi fa, sai mai shigar masa ta raya, sai kawai ta ji ƙafafuwan tana kai ta inda yake tsaye. Daga ɗan nesa ta ja ta tsaya ta satta kanta. Kansa ya ƙara gyaɗawa ganin bata zube ta rinƙa yi masa fadanci ba. Rabansa da ya ga mutum ya yi tsaye haka kansa da kansa ba tare da ya bashi izinin hakan ba tun barin garin sarkin Agadas. Sai Ami wacce take mahaifiyarsa ko matarsa takan zube ne kafin ta nemi wani lamarin a wajensa. Yatsarsa babba da ta tsakiya ya haɗa ya ɗan bada wani sautin da ya saka ta ɗagowa. Kuɗaɗen da ke zuba a ƙasa ya nuna mata da idanuwansa. Ita ma kuɗaɗen ta bi da kallo domin wutar mota a kunne take. Da sauri ta ƙarasa ta duka tana tsitsincewa. Sai da ta gama ɗauke dukkan waɗanda take gani, ta harhaɗa su ta ƙaraso kusa da shi wannan karan ta miƙo masa su. Hannayen nata da kuɗin duka ya bi da kallo. Wa shi take miƙo wa kuɗi haka? Sai abin ya so ba shi dariya a ƙasan zuciyarsa. Idan ya fahimci yarinyar banda rashin kunya har da rashin hankali ke damunta. Yau gashi da rigar sarautarsa a tsaye a gaban 'yar yarinyar nan mara kunya. Tana miƙo masa kuɗi hannu da hannu a tsaye ƙiƙam. Babbar gorar ruwan ne ya saka hannunsa ya ɓalle cikin dakiya. Ya miƙa mata, muryarsa a kausashe ya ce, "Ki tsaftace najasar da ke tare da ke." Najasa? Ta tambayi kanta. Ko fitsarin da na yi? Ta kuma tambayar kanta. Amsar gorar ruwan ce ta matsa gefe kaɗan ta duƙa ba abin da ya dame ta ya kuma ɗaɗata da ƙasa domin ita a gani take dare ne. Yaya ma aka yi ya gane fitsari nai? Take tambayar kanta. Ruwan sanyi ne da shi. Ga ta bata saba amfani da ruwa masu sanyi ba, sai dai ita kanta yadda take jin jikinta na yi mata ƙaiƙayi, dole ta yi amfani da ruwan. Tana ƙara matse jikinta. Ta miƙe tana ajiyar zuciya. Ruwan ta riƙo ta juyo, sai dai kanshi a tsaye a wajen da yake. Ɗan bakinta ta taɓe a ranta tana ayyana, wato bayan cin haram ko dai kwarto ne shi. Yo wannan saka ido har ina. Ƙarasowa ta kanta a sadde a ƙasa ɗan nesa da shi kaɗan. Ganin ba ta yi abin da ya niyyar yi abin da ya niyyar yi, sai ta ji a yau a waje a bakin titi baya saka shi juyawa kusa da tagar amintaccensa. Murya a kausashe ya ce, "Ba ni biyu." Ɗauko masa biyun ya masu sanyin bala'i ya miƙo masa. Amsa ya wannan karin ya rinƙa takawa cike da ƙasaita da isa har ya ƙarasa inda take tsaye. Buɗe gorar ruwan ya cikin dakiyar fuska ya ce, "Ki ɗauri niyyar yin wankan janaba a zuciyarki." Da sauri ta ɗago kanta da wani irin tsoro da mamakin jin abin da ya faɗa. Sai dai kafin ta gama fahimta tuni ya shiga tsiyaya mata wannan ruwan mai sanyin bala'i tun daga saman kanta mai ɗauke da alkyabba da hijab a ƙasa. Ruwan na ratsa ta har cikin jikinta. Ga yanayi na sanyi, ga kuma tana da cutar huka wato asma. Gaba ɗaya ta rikice jin saukar ruwan nan, hakan ya saka ta ƙwala ƙara tana furta "Ami!" Ƙafarta ta ɗaga da niyyar ƙwatar kanta, sai dai abin ya gagara don wata damƙa da ya yi wa hannun nata da hannunsa ɗaya ya kuma ɓalle ɗayan da haƙorinsa, shi ma ya ɗaga tun daga kan nata ya shiga bulbula mata shi. Da ƙarfin gaske ta bincike alkyabbar da ke saman kanta da ɗayan hannunta. Ido rufe ta yi cikinsa ta ruƙunƙume sa. Gaba ɗaya jikinta na rawa, tana jin numfashinta na neman fara bugawa. Bakinta ta buɗa za ta bashi haƙuri, sai dai ta gaza sakamakon jin sheɗarta da ta fara har numfashinta ya fara wani irin ƙara sama-sama yana hik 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 tamkar wacce ta zo fitar rai. Sarai ya san cutarta kuma ya san ta tashi ne, amma bai daina ba sai da ya gama bulbule mata. Yana son ɓamɓare ta da jikinsa amma ta manne masa tamkar cingam. Yana gamawa ya saka hannunsa ya ɗago fuskarta, muryarsa a kausashe yana yi mata duba irin na tsana ce, "Me yasa kika zaɓi zubar da mutuncinki? Idan na iyayenki bai dame ki ba, naki fa? Ke kin san Kin san ke kin kasance sakarya a cikin mata. Ban taɓa jin ƙyamar halitta irin yadda nake ƙyamar halayenki ba. Na tsani na ji a cikin ƙannena akwai ki. Ki sani tsakanina da ke ba alfarma ko tausayawa. Magana ta ƙarshe da zan miki bayan ta idanuwana da nake maki kanki, kiyaye haɗa hanya da ni. Sarkinki nake ba tsaranki ba. Idan ke taƙamarki mage ce, ni kuwa kaifin wuƙa ne. Najiba Mutallab. Gaba ɗaya ta idasa tsikewa ta tafi luwu ta faɗa a jikinsa sumammiya. Baya tare da wani damuwa ko firgicin ganin ta sume masa. Asali ma idasa riƙo ta ya tura ta motar. Sannan ya shiga gidan gaba domin ko suturar jikinsa ƙyamatar ta yake yi, bare zama da kusa da ita a karo na biyu bayan ta gama wannan wulaƙancin. Amintaccensa kansa a ƙasa, maganganun sarki tas a kunnayensa, sai dai bai san wanka ne ya mata da kayanta a saman titi ba. A hankali ya tashi motar sai zai nufi cikin gida, muryarsa a cunkushe ya ce, "Dasga da allura." Yana gama faɗa mai da dubansa bakin titin, yana mai ɓalle agogon hannunsa. A nan yadda agogon ya kuma ɓalle boturar rigarsa daga ciki. Da gudu ya shiga famasi ya amso maganin da allurar. Yana kawo masa ya duka ya miƙa masa, sannan ya juya ya shiga wajen direba. Ruwan allura ya fashe kanta, ya tsira tsinken allura ya zuƙi ruwan ya saka kwalbar cikin ledar. Suna ƙarasawa cikin gida hanyar sirrinsa ya fito da kansa cikin takamarsa ya buɗe ɓangaren da take. Hijab ɗin nata ya kama ya cire don samun wajen da zai mata allurar. Rigar da ke ƙasa ta atamfa ce mai ɗamammen hannu. Jikinsa ya laluba ya ciro wata 'yar siririyar wuƙa mai kaifin bala'i ya kama rigar ya yaga wajen hannun. Allurar na ya caka ya tsira mata ba tare da ya bi ƙa'idar a hankali ba domin zafin tsiya ne da ita. Yana gama tsira mata ya ɗauki ruwa ya ɗan warwatsa mata. A zabure ta farka daga sumar wahalar da ta yi. Idanuwanta ne suka sauka akan macijin da ya cire masa dafinsa, suka zuƙi abubuwan buƙata a jikinsa. Hakan ya sa ya kasa motsawa, sai ya ƙi mayar da shi cikin kwalbar don ba shi da niyyar kashe shi. Shi zai mayar da shi wajensa ne. Gefen fuskar ta na gogar jikinsa, hakan ya sanya ta sauke ajiyar zuciya ta koma duniyar suma daga kwancen da take. Tsaki ya ja a cikin zuciyarsa ganin suman fa ta kuma yi. Dubansa ya kai wajen amintaccensa, ba zai iya tura sa ya kai ta ɓangaren Ammi a irin wannan lokacin ba. Idan ko shi ne zai kai ta, dole ya bi ta hanyar da za ta sada shi da falon Zinariya, sannan ya bi ta falonsa ya bi ta doguwar hanyar da za ta kai shi ɓangaren Ammi ɗin ba tare da ya bi ta hanyar da kowa kan iya ganinsa ba. Hannunsa ɗaya ya miƙa ya ɗauko ta. Ɗauka irin na yara ya yi mata a hannayensa. Bai rufe motar ba, bai masa magana ba, ya juya ya nufi ɓangaren Zinariyar. A daidai lokacin tana zaune a falo ita da 'ya'yanta yayarta suna cin abincin da ta saka aka masu, wato gasasshen naman rago. Ya ji kayan haɗi sai tururi yake yi. Suna ci suna firarsu hankali kwance. Kasancewar hanyar ta sirri ce, ba a yi masa iso ko ta saka ran zai iya zuwa a irin wannan lokacin ba. Jin ƙarar buɗe wajen ya saka su waigawa a tare. Da yake ƙofar mai ɗauke da ɗan haske ne, sai suka ga yanayin tsayi da faɗinsa. Hakan ya sa da sauri suka miƙe. Yayar nata ta warce hijab ɗinta ta saka haka ita ma. Ƙofar ya turo da ƙafarsa, kasancewar tafiyar nan tamkar ta giwa a jininsa ne. Ko yanzu ba sauri yake ba, a hankali yake tafiya da ita a hannunsa. Gaba ɗayansu suka zube kansu a ƙasa har suna haɗa baki wajen furta barka da warhaka mai martaba. Bai iya amsawa ba, da kansa kawai ya ɗan gyaɗa masu. Jin kamar zai wuce da kyakkyawan takalminsa ne ya saka Zinariya ɗago kanta a hankali. Gabanta ne ya kwance kwance ya faɗi da ita ta kusa zubewa daga duken da take. Ya shirya ciki, hakan ya sa ta ƙara zabura ta miƙe. Da sauri yayar ta ta riƙo hannunta ta ce, "Ina za ki je?" Warce hannun nata ta ce, "Ba ki ga waye a hannunsa ba? Yarinyar nan da nake faɗa miki na ce da ita ‘yar talakawa ta mari fuska na, ita ce a hannun mijina mai daraja. Me ya kawo ta ɓangaren mu? Me ya haɗa ta da shi? Me yasa ya ɗauke ta da hannayensa masu matuƙar daraja da kima a duniya baki ɗaya? Amma idan kika je, me kike son yi bayan kin san sake sarkinki ne shi kuma ƙanwarsa ce?" Ta faɗa tana son tare ta. Hannayenta ta kuma warcewa tana kallon ta ido cikin ido ta ce, "Shi yasa kika kasa gagarar kishiya ko? Ko da kare jini biri jini, ni Zariya sai na kafa tarihin zama daga ni sai mijina. Babu shegiyar ta isa ta hau hannunsa, haka ya bi ta falo na na barta da hankalinta da ranta, ko da kuwa zan yi yawo tsirara ne." Tana gama faɗa ta juya da sauri tana bin bayansa. Yayar tata kuwa ta yi gaggawar da ɗaukar wayarta don kiran mamansu. Tunda ya shigo aiki da ke zaune da su Zara'u suka zabura suna kallon sa. Da sauri Ami ta ƙarasa don ita ce kawai za ta iya tarbarsa. Har haɗe maganar ta take wajen faɗin, "Subhanallah, subhanallah, Shahid, me ke damunta har dai ciwon zuciyar yayi tsanani haka?" Irin yadda ta rikice yake kallo, da ta san shagalinta ta je ba asibiti ba za ta rikice haka kuwa? Ami ta ce, "Likitan ya Ya yi kira na ya ce man da sauƙi, amma za ta koma ya ƙara bincika ta. Wai su ma ta yi ne Shahid? Ta faɗa tana rungumo ta jikinsa a lokacin da ya ajiye ta saman kujera. Tsayawa yana kallon ta, yayyunta kuwa duk suka dudduka kansu suna faman yi masa barka da warhaka. Bai baiwa Ami amsa ba, ya juya a hankali zai tafi. Har ya kusan fita ya juyo. Muryarsa a haɗe ya ce, "Zara'u, ki shirya aurenki ƙarshen watan nan idan Allah ya aminta." Yana gama faɗa ya juya ya fice a ɗakin. Kicibis suka da Zinariya wacce ta laɓe don jin abin da ya haɗa su da ita har ya rungumo ta haka. Sam bata ji takun fitowarsa ba. Bai kula ta ba ya fice ya bar ta kai sadde tana faɗin, "A huta lafiya mai da magaram." Yana fita suka rikice kan mai danƙarawa da gudu ya ɗauko wa Ammi ruwa, sai mai ƙara rungumar ta. Da gudu Ammi ta ciki don kiran likitan su. Tana shiga Najiba ta ja dogon numfashi, idanuwanta a rantse tana jikin zangaru. Bata buɗe bata furta, "Ban taɓa tsanar halitta irin yadda na tsane ka ba. Na rantse sai na rama a kanka ko akan aladen matarka." A tsorace suke kallon ta. Zara'u ta ɗora hannunta gefen fuskarta. A hankali ta buɗe bakinta za ta yi magana, sai ga Ami ta fito da wayar a kunnenta tana faɗin, "A sume ne take, doctor, ki zo yanzun nan." Da sauri Ummul Khair ta ce, "Ami ta farfaɗo." Ami ta ajiye wayar tana ƙarasowa, ita ma ta duka ta kamo Najiba ta rungume ta a jikinta tana faɗin, "Najina, meye ne? Jikin ne ya saka kika suma? Likitan ya nuna min da sauƙi, kar na damu, kuma yayanku ya shigo da ke a sume, meye ne?" Najiba kam irin yadda zuciyarta ke ƙuna, ba ta da buƙatar komai sai na kaɗaicewa. Ga jikinta duk a jiƙe yake, gashi zuciyarta na yi mata zafi tamkar ta jiji babu. "Anki, zan kwanta." Tsira fuskar ta ido Ammi tai na ɗan lokaci kafin ta shiga taɓa jikinta da cirar hannun rigarta, sannan ba alkyabba a tare da ita ba hijabi ɗinta. Tana kallon ta ce, "Me ya faru da ke kika dawo min ba a yanda kika fita ba?" Najiba ta ja numfashinta da ƙyar ta ce, "Ammi, asma na ne ya tashi." Ammi ta ƙara jin tausayin yarinyar fiye da sauran 'yan uwanta. Kama ta suka yi suka nufi ɗakin su da ita. Saman bed ɗin suka shimfiɗe ta. Amina ta shafa kanta tana kallon ta. A hankali ta ce, "Allah ya baki lafiya. Bara na je na faɗa wa yaya cewar da sauƙi." Miƙewa ta ta juya ta fita. Tana fita da sauri Zara'u ta riƙo hannayenta ta ce, "Me ya faru da ke? Me ya same ki? Waye kika tsana? Me aka yi?" Gaba ɗayansu hankalinsu a tashe yake su duka. Najiba ta cije leɓenta na ƙasa tana jin wani irin ƙunci a zuciyarta. Muryarta a kausashe ta ce, "Shahid ne. Shahid ne ya min wankan janaba." Da ƙarfi suka kusan faɗi a tare, "Kan me? What?" Sai mai cewa, "Me?" Idanuwansa a zazzare a waje cike da tsoron abin da ta faɗa ɗin. A hankali ta ja hancinta ta tashi ta ɗan jingina tana kallon su. Sai da ta kuma lumshe idanuwanta ta buɗe. A hankali ta labarta masa abin da ya faru. Ƙwarai sun ji tausayinta, sai dai Zara'u na buɗar bakinta sai ta ce, "Najiba, rashin jin maganar ki ke jaza maki fitina. Ke da ya sauke ke ce ki je ku haɗu a lokaci, me ya hana ki zuwa ki jiransa?" Ummul Khair ta ce, "Ba ma wannan ba, tsakani da Allah. Ciwon zuciyar nan dama ƙarya ne Najiba ko? Ke kan ba kya jin magana. Ban san me ke ƙwaƙwalwar ki ba fa." Ummul Kulsum ta ce, "Najiba, kuɗin da ya baki kika watsar, sannan kika yi fitsari a gabansa a gaban yaronsa. Me kike so ya ɗauke ki? Najiba, ko bai yi tunanin baki da kamun kai ba, ai ke ma kin san baki da shi ko?" Najiba ta lumshe idanuwanta a hankali ta ce, "Ayya, me zai hana ku taru ku min dukan tsiya dan na taɓa ɗan gwal?" Ɗagowa ta ta firfito da idanuwanta ta ɗauki hannunta ta nuna kanta ta ce, "Na rantse da wanda raina ke hannunsa ba shi da mutunci, kuma bai sani ba ne irin yadda ya kira ni ya tsane ni, na fi shi tsanarsa. Zan nuna masa a aikace. Ba dai ni Najiba ba, ni ce ya kwantar jikin maciji." Kallon Ummul Kulsum ta ce, "Ji wani ƙililin kasau da ita kamar ta Allah kenan. Kyankyaso ne ya shiga rigarki, kika cire rigar da wasu ƙananan nonuwanki kina ihu a gaban ƙannenki." Umma Kulsum ta ce, "Ai dai ni ban yi fitsari a gaban mazan da ba maharamai na ba." Ta buɗe baki za ta rama, Zara'u ta ce, "Kun ga, ku saurara mu ji da abin da ya sha mana kai mana, haba dan Allah. Ku kawai ba ku da aiki sai fitina. Maganar za ki rama bata taso ba, ki rama me ta yaya? Ki bari ku mutu maza su kai ki ba mata ba, don wallahi da za ki ji tarihin bawan Allah nan sai jinin ki ya hau. Baki yi mamakin yadda aka yi yake damƙar maciji da hannunsa, ƙaton maciji ba wani jariri ba. Ke ki kiyaye maza, wallahi ba na son fitinar da za ta saka ran sai ya ɓace ya ɓatar da ke Najiba. Ke kin san albarkar Ammi kike ci, kin san albarkar su Abi kike ci, amma kina da izgili a abin da ya shafe sa. Ke idan ba rigima ba, ina ke ina tsayawa ka faɗa da ka faɗa da shi. Ai ko ba masarautar da ke yawo a jinin ba sarautar da ke yawo a jinin jikinsa ba, shi ɗin yayanki ne. Yaya aka yi kike girmama ya Ɗayyabu ne?
Balle ko a cikin mutane akan yi wani halayensa daban. Najiba, mutumin nan adali ne, amma kuma ina tabbatar maki ya fi macijin nan da ya sumar da ke bala'i. Idan kika tankalo hakan za ki samu domin mu ƴan uwanki ba abin da za mu iya yi maki, Najiba. Najiba da ke kallon ta ta yi murmushi tana ɗan girgiza kanta. A hankali ta ɗan yi atishawa tana dafe daidai ƙirjinta ta ce, "Tabbas shi ɗin wani ne, na yarda. Shi ɗin ya girme ni kuma na yarda." Duban su ta yi murmushi ta ce, "Sai dai ni ɗin kamar yadda ya ce ne mage ce ni mai kwanciyar ɗaukar rai. Zan ɗauki ransa a lokacin da bai ji ba bai gani ba, bai san da zuwan lamarina ba. Tunda ya sake na kasance mace, zan nuna masa irin girman ƙarfina a kansa. Shi da takobi take suka, ni kuma da kalamai nake suka. Idan na tashi harbi da tawa kibiyar, nakan harbi wajen da baya jin magani." Ummul Khair da ta buɗe tago ta lakuto ta nufi wajen ƙirjinta tana shafa mata a hankali ta ce, "Ki dai ba a hankali, kar kibiyar ta kasance mai zuwa ta dawo ce." Umma Kulsum, wacce ita ce ta fi su tsoro, ta ce, "Ni dai dan Allah ki yi haƙuri a bar maganar wata ramuwa dan ba wajen ba ne ba. Ko dan Ammi ai ya isa ma ya taka ki kisar da kanki. Kina fasa Najiba, yanzu ya ce auren Anti Zara ƙarshen watan nan. Ke kin ga Ammi kanta sai da ta zabura ta kalle sa. Hakan na nufin ita kanta bata san da maganar ba, balle Abi kuma. Ya zama wajibi su masa biyayya. Ke kina ƙasa zaki wani ce ke a'a."